Ba wanda ya ɗauki nauyin takarata, ni na ji ina ra'ayi, ina son in taimaka ma jihata, in taimaka ma matasan jihar Katsina maza da mata don ganin cewa an kawo sauyi a cikin rayuwarsu, sun zama matasa na ƙwarai, da kuma ci gaba da ba gwamnatin jihar Katsina tallafin ganin ta taimaka ma matasa, ta ciyar da su gaba ta hanyar da ya kamata su amfana da ita. Sunana Ambassador Khadija Suleiman Saulawa, ni haifaffiyar jihar Katsina ce, an haife ni a unguwar Saula. Na fito daga zuri'ar Tarna Abdullahi. Ni ce 'yar takarar ƙungiyar zauren majalisar matasa, wato NYCN Katsina.
Menene dalilin ki na tsayawa takarar shugabancin wannan ƙungiya ta matasa?
To, dalilai na guda biyu ne, uku zuwa huɗu. Dalili na na farko shine haɗa kan ƙungiyoyin matasa da kuma su kansu matasa. Dalili na na biyu kuma shine kawo haɗin kai da wanzuwar zaman lafiya a tsakanin matasa, su samu sana'o'in da za su dogara da kansu. Dalili na na uku kuma shine shigo da masu buƙata ta musamman a dukkanin hulɗoɗin da ake yi domin ba su kariya daga yawon barace-barace da suke fita garuruwa da kuma sauran ƙasashe, ana wahalar da su, ana bautar da su, bayan kuma suna da baiwar da za su iya zama a cikin gida. Sannan kuma na huɗu shine mu ga rayuwar matasa ta inganta, saboda su ne ƙashin goyon bayan al'umma.
Na'am, ke kaɗai ce mace cikin waɗannan 'yan takarar na wannan ƙungiya ko kuma wannan majalisa ta matasa. Me ya baki ƙwarin gwiwa?
Abin da ya bani ƙwarin gwiwa, tun daga matakin reno, mun san uwa mace take reno, take kuma ba da gudunmuwa har ranar da wannan ɗan ko ɗiyar za ta girma. Sannan in muka duba dukkanin wata gwagwarmaya ana yin ta ne tare da maza da mata. In muka duba ko a zaɓuɓɓuka, da mata ake yawon kamfen, sannan kuma da mata ne suke jajircewa wurin ganin cewa an tsaya wurin dangwala ƙuri'a a ga cewa an yi nasarar yin wannan zaɓen. Sannan kuma mata suna ba da gudunmuwa a harkar ilimi, a harkar siyasa, a harkar kasuwanci. So wannan abun ne ya bani sha'awa, na ga ya kamata mata, in dai har za mu iya tsayawa a kawo duk wani ci gaba da ake so, to ma za mu iya shigowa mu taka rawar da ya kamata, mu hau wa'annan kujerun don ganin cewa mu ma an dama da mu.
Na'am, Hausawa na cewa wannan shine kallabi tsakanin rawuna. Me kike ganin ana yi ba daidai ba da kike fatan gyarawa idan kika samu wannan muƙamin?
To, abin da nake gani ana yi kamar rabuwar kan matasan mu, gaskiya kan matasan mu kusan rarrabe yake. To ni kuma ina ga ina da baiwa da zan iya shigowa in kawo haɗin kan matasa. Saboda shi matashi duk inda ake gan shi ana so a ga mutum wanda yake ba da haɗin kai, yake kawo ci gaba a cikin al'umma. Ba matashi da zai zo ya rinƙa kawo tashe-tashen hankali ba. So in shigowa na, ina son in kawo haɗin kan matasa, sannan kuma da taimakawa matasa wurin kawar da munanan ɗabi'un da matasanmu suke fama da su, kamar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, shaye-shayen safarar makamai ko faɗa da makamai ko kuma sai da miyagun ƙwayoyi. So ina sa ran shigowa ta insha Allahu zai kawo canji a rayuwar matasa, saboda mace tana da baiwar da za ta iya ba maza shawara su saurare ta. Ko da faɗa ka wuce ka ga ana yi tsakanin maza, a duk lokacin da mace ta yi yunƙurin hanawa, za ka ga komin zafin da suka ɗauka, sukan yi ƙoƙarin dakatawa saboda suna ganin cewa ta cancanci ta ba su shawara su ɗauka.
Sai dai wasu na zargin an ɗauki nauyin takarar ki ne domin kawai ki tsoma baki a ruwa ba don a sha ba, ma'ana dai kin zo ki ɓata ƙuri'a masu ainihin magoya baya da yawa.
To, ba wanda ya ɗauki nauyin takarata, ni na ji ina ra'ayi, ina son in taimaka ma jihata, in taimaka ma matasan jihar Katsina maza da mata don ganin cewa an kawo sauyi a cikin rayuwarsu, sun zama matasa na ƙwarai, da kuma ci gaba da ba gwamnatin jihar Katsina tallafin ganin ta taimaka ma matasa, ta ciyar da su gaba ta hanyar da ya kamata su amfana da ita.
Na'am, an san siyasa kowace iri ce tana buƙatar kuɗi. Ina za ki samu kuɗin da za ki ainihin nemi ainihin goyon bayan matasan?
To alhamdulillah, ni ina da ƙungiya da ake ce ma Khadija Initiative. So baccin wannan ƙungiyar ina sana'o'i, ina sana'ar su dambun nama, ina su bedsheet, ina sana'o'i da dama, saboda ni na yi catering school. Da na yi catering school, duk wani harkan abinci ni na iya girke-girke. In ya kama abincin gidan biki ko suna, akwai da ni da 'yan uwana da saura muna
Wato jarin ne za ki ƙundume?
To dan na ƙunduma wannan jarin ba komai ba ne ba, tunda na saba ba jihar Katsina gudunmuwa, na saba nema mata gudunmuwa don ganin cewa jihar Katsina ta ci gaba, tunda ba zan manta ba a shekara ta 2020.
Ina ɗaya daga cikin matasan da a lokacin zan ce na yi sanadiyyar zuwan Femi Gbajabiamila, speaker na wancan lokacin, wanda yanzu shine chief of staff. Lokacin muna fama da matsalar gudun hijira, an tara dubban mata da ƙananan yara. So ya zo jihar Katsina har ya ba da tallafin abinci da magani wanda a lokacin ana maganar naira miliyan 200. So kuma ba wai na yi shi ba ne don siyasa, a'a, na yi shi ne don taimakon jihar Katsina da kuma taimaka ma ita kanta gwamnati, wanda a lokacin mutanen sun mata yawa. Kuma ban da shi akwai irin su Save the Children, duk ta dalili na sun kawo gudunmawa a Katsina, sun ba wa annan 'yan gudun hijira. So ni na saba abubuwan taimaka ma jihar Katsina ko da ban fito a wannan kujerar ba. To kuma fitowa ta ina ga zai ƙara bani ƙarfin gwiwa taimaka ma matasa mu ci gaba da ciyar da jihar Katsina gaba.
Ƙarshe, wani saƙo gare ki ga matasan?
To, saƙo na ga matasa shine, musamman 'yan uwana abokan takara, mu yi siyasa ba da gaba ba, mu zama masu haɗin kai wurin kawo ci gaba. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwana matasa maza da mata da ku fito ku mara mini baya domin in samu daman da zan je in wakilce ku don kawo ci gaba a cikin rayuwarku da ma jihar Katsina baki ɗaya, da kuma taimaka ma ita kanta gwamnatin jihar Katsina don ganin cewa matasanta sun haɗu wuri guda, sun zama masu tarbiyya, ba wanda za su sanya ta da na sani ba ko ba ta ciwon kai a lokutan da take da buƙatar su nuna cewa su matasa ne na gari da za a alfahari da su.